Maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira, manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka biyo bayan su bisa ga kyautatawa. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau insha Allahu, cikin ikon Allah, za mu ɗan yi bayani ne a gurguje akan matsalar da ya shafi ciwon ƙoda. Menene ciwon ƙodan nan? Yaya kuma mutum zai gane cewa ƙodan shi tana ciwo? Sannan kuma in tana ciwon, yaya za a yi wajen ganin an magance ta? Na farko, ciwon ƙoda a yanzu ya zama barazana ga al'umma, domin a da a cikin al'umma, a cikin kashi 100, kashi 5 ne kaɗai suke fama da ciwon ƙoda. Amma a yanzu a bincike da ya nuna, a duk cikin mutum 10 to akwai mutum biyu zuwa uku wanda ƙodarsu akwai ciwo a ciki, ko dai a ce akwai infection a cikin ƙodan, ko kuma a ce akwai datti da ya shiga ciki, ko kuma a ce akwai stones, ko kuma wani ma kaga ƙodan ta gaza yin aiki. So alamomin da mutum zai iya gane cewa ya kamu da ciwon ƙoda su ne kamar haka. Na farko, zai fara jin yana jin fitsari, amma idan ya je yin fitsarin nan, in ya tsuguna sai ya ga yana ji amma ɗan kaɗan ne zai fita. Kana jin irin wannan ko kuma kina jin irin wannan, to ƙodanki fa ta fara gaza aiki, domin akwai alaƙa mai zurfi, kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙoda da bladder. Daga lokacin da Allah ya ƙaddara ina jin fitsari ina so in yi, so ƙodan ta tace sai ta ba wa bladder, sai bladder kuma ta saki sai in yi fitsari. To idan ƙodan ta gaza yin aiki, to ko ta tace ba za a tura saƙon ya je bladder ba, balantana daga nan a fidda shi ka je ka yi fitsarinka. To duk wanda yake experiencing ɗin idan ya ji fitsari ya tsuguna ya ga fitsarin ɗan kaɗan ne zai fito, to ƙodarsa tabbas ta fara taɓuwa. Zai yi gaggawan zuwa ya nemi magani domin a wanke wannan dattin da ke cikin ƙodan, kuma Allahu cikin ikonsa sai ya bashi sauƙi. Sannan ga wanda kuma yake da ita ciwon ƙoda ta riga ta shige shi, ƙila har ya je asibiti amma ya bincike, an gwada, an tabbatar mashi da cewa ƙodan shi tana ciwo. To in fa bai yi da gaske ba, na farko uric acid ɗinsa zai dinga ɗagawa. Idan uric acid ɗin shi yana ɗagawa, kuma akwai wani sinadari a cikin ƙoda ana ce mai creatine. Wancan creatine ɗin idan yana ɗagawa daga ɗaya, biyu, uku, ya kai 10, ya kai 20, ya kai 30, ƙila ma ya kai 40, ƙila ya kai 100, ƙila ya kai 200 ko 1000 ko 2000 ko 3000. To gaskiyar magana shine akwai damuwa sosai. Domin daga wannan lokacin in dai creatine ɗin yana ɗagawa, to mutum zai fara kumbura. Zai ga ƙafafuwan shi suna kumbura, sannan kuma zai ga ƙafan suna yawan ciwo, sannan bayan shi zai dinga riƙewa, sannan gefen cikinsa na hagu ko na dama kuma zai ga kamar ana tsikaransa, kamar a ce masokiya ta soke ka. Zai dinga jin irin waɗannan alamomin. Sannan kuma idan ya je yin fitsari shi ma lallai zai dinga yin fitsari yana jin zafi, sannan kuma lokaci fitsarin ma ba zai fita yanda ya kamata ba. To idan wanda waɗannan abubuwan ya same shi, sai aka samu mutum ne mai sakaci, baya bibiyar lafiyarsa, ba a zuwa a mai gwaje-gwaje a tabbatar da me ke damunsa, kuma ya fahimci cewa adadin fitsarin da yake yanzu in ya tsuguna yana ji amma fitsarin baya fita. To ina tabbatar maka ɗan uwa, ko kuma ina tabbatar maki ‘yar uwa, ƙodanki akwai ciwo a ciki, kuma in kika barta za ta dinga cin jikinki ne, a ƙarshe rana ɗaya kawai za a samu kidney failure, ma'ana ƙodan zai tsaya da aiki gabaki ɗaya. In ƙodan ya tsaya da aiki, daga wani lokacin za a gaggawa ɗaukan ki a kai ki asibiti. Ana zuwa da ke asibiti ko ana zuwa da kai asibiti, abu na farko da za a fara yi shine sai a gwada ainihin functions na kidney ɗin, ma'ana yadda ƙodan ke aiki. Ana dubawa aka ga ƙodan ba ta aiki yadda ya kamata, to daga wannan lokacin kawai sai a ce miki za a fara miki dialysis. ‘Yan uwana, ina ba ku shawara, dialysis ba magani ba ne. Kada mutum ya bari a kai shi ga fara yin dialysis. Dialysis kamar support ne kaɗai da za a yi ma ƙodan aikin da ta gaza yi, bari a ɗan yi miki. Ki ɗan samu ki bayan gida, ki ɗan samu ki fitsari, ki ɗan samu ki ɗan ji wasu abubuwa a jiki. Sannan ga duk mutumin da ya san ya ake yin dialysis, azaba ce gare shi, wallahi ba abu daɗi ba ne. Ko kaɗan ba shi da daɗi. Ko kaɗan sai an gajiyar da kai, sai ka wahala, sai an yamutsa jikinka gabaki ɗaya. In kana da ƙiba aka fara maka dialysis, wallahi sai ka zabge ka dawo kaman wanda ya yi ciwon shekara 3. Saboda haka kar mu yi wasa da lafiyarmu. Ƙoda na ɗaya daga cikin organs, ma'ana wasu halittun da Allah ya yi a jiki waɗanda suke ɗaukan kwaramniya, suke ɗaukan ayyuka da dama. Shi sa da zarar ƙodarka ta samu, to akwai barazanar samun hawan jini, akwai barazanar samun ciwon zuciya. Sannan spleen ɗin da ke cikin jikinka shi ma akwai barazanar zai iya kamuwa da ciwo. Saboda haka Kada a yi wasa da wannan lalura da ta zama ruwan dare, ta zamanto annoba ita ma a cikin al'umma. Don a kullum a nan wannan cibiya ba ma samun ƙasa da mutum 30, 40 kaga sun zo, kana gwada su sai ga ai ƙoda ce ta taɓu. Menene? Ai infection ne a ƙoda. Kana gaya mai yana jin kaza, yana jin kaza, yana ce maka sai ka ce to bari in gwada ka. Kana gwada shi sai ga ai ga infection nan kace kace a cikin ƙodarsa. Kafin ma nan sai ya ce maka ai dama ya je asibiti, ai an gaya mai wai yana da infection a ƙodar shi. To amma saboda sakaci irin namu sai ka ga mun yi bacci, mun je mun zauna, ƙarshe kuma ka ga ciwon ya ci gaba da cin jikinmu. A ƙarshe kuma ka ga ciwo ya ci gaba da cin jikinmu, a ƙarshe kuma sai ka ga damuwa ta samu. So ‘yan uwa, ina ƙara ba mu shawara, don Allah, daga duk wanda Allah ya jarabce shi da irin wannan ciwo, to zai iya ziyartar wannan cibiya. Akwai magunguna da ake badawa, akwai gwaje-gwaje da ake yi don a gano uric acid ɗinka nan yana level ɗin shi daidai ne ko ya yi ƙasa. Ɗaya kenan. Sannan creatinine ɗinka ɗin nan wanda na faɗa ɗazu a baya, shi ma wannan creatinine ɗin ya yi high ne ko yana nan a normal ɗinsa? Domin yawancin idan ya ɗaga sosai shi kan sa a yi dialysis. So mu mun gwada ka a nan, za mu ga level na creatinine ɗinka, za kuma mu ga level na uric acid ɗin, sannan kuma daga nan sai mu baka shawara wadda kuma insha Allahu in aka bi ta, in Allah ya yarda ana dacewa. Sannan ga ɗan shawara ko kuma guziri ga wanda duk Allah ya sa ya jarabtu da wannan ciwon, me ya kamata ya yi? Na farko dai shine zai dinga yawan shan ruwa, domin yawan shan ruwa yakan taimaka ma ita ƙodan ta dinga yawan kaman tacewa, tunda aikinta shine tata, ita kaman mata, kamar rariya ce, matata ce. Duk sanda ka sha abin sha, insha Allahu in ya shiga ƙodanka za ta tace shi. So duk wanda Allah ya sa Allah ya jarabce shi da wancan lalura, zai dinga yawan shan ruwa akai akai. Ɗaya kenan. Na biyu, zai rage cin abincin da yake da maiƙo. Na uku, zai rage cin nama. Na huɗu, zai rage cin ƙwai, zai rage cin kifi. Sannan duk abin da aka yi da wake kuma ba zai ci ba. Idan na ce wake, ina nufin fa ba zai ci ƙosai ba, ba zai ci alala ba. Wancan awara da ake saidawa a unguwa, a barbaɗa ma yaji ka ci, ɗan uwa ko ƴar uwa, dukkan ku wannan cimar ta haramta a gare ku, saboda duk mutumin da ke da ciwon ƙoda ko infection shiga ƙodan shi amma yana amfani da abin da yake da protein, to kamar yana ƙara taki ne akan wancan ciwon nashi. So lallai lallai ilaihin sai an yi ƙoƙari an kiyaye da ciye-ciyen irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma in mutum ya ji bai ji daidai ba, zai iya ziyartar wannan cibiya don a gwada shi, a ɗora shi kuma akan maganin da ya dace, kuma cikin hukuncin Allah sai ya samu sauƙi insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.